Rasu, sai juyayi da tausayi ya shiga ya kama mala'iku, suna juyayin Annabi Muhammadu, ga shi a ciki ba a haife shi ba, ga uba ya rasu. Sai mala'iku suka ce: "Ya Rabbana, baqa nabiyyuka yatima, manzonka ya rage yana maraya ba uba." Allah ya ce: "Ya mala'ikati, ya ku mala'ikuna, ku sani, ana khaliquhu wa hafizuhu aina ma sara aw qama. Ni na halicci bawana, kuma ni zan kiyaye bawana in tsare shi duk inda ya tafi da inda ya tsaya. Babu abin da zai sami bawana, fiyayyen halitta na Annabi Muhammadu." Wa bi shahari salis, da wata na uku na samun haihuwar cikin Annabi Muhammadu.
Kai, wannan suna da sanyi sosai.
Da wata na uku ya zo, ja'aha Ja'aha Sayyid Nuhu alaihi salam, sai annabin Allah Nuhu alaihi salam ya zo wa Amina, wa basharaha fi, shi ma yayi mata bushara tana bacci, yana cewa: "Amina, ina miki bushara bi annaha hamilat bi safinatil ulumi ladunni. Amina, ina miki bushara da cewa yau kina ɗauke da cikin jirgin ilimi na ladunni, allazi a'ala iman, wanda yake ɗauke da tutar ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wa manaruhu aqama, yau tutarsa ta tsayu. Wa fi shahari rabi'i, da wata na huɗu ya zo, ja'aha Sayyid Khalilullahi Ibrahim alaihi salam, sai ga annabin Allah Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo wa Amina, wa basharaha fi manamiha, yayi wa Amina bushara cewa bi annaha hamilat, bi annaha hamilat. Amina, kina ɗauke da cikin rasulul millati samha alhanifiya, kina ɗauke da cikin manzon addini mai sauƙi, allazi abtala ibadatul asnam, shine wanda zai ɓata bautar gumaka. Wa fi shahar ra'a wa fi shahar khamis, da wata na biyar ya zo, ja'aha azzabihu Isma'ila alaihi salam, yankakken nan Annabi Isma'ila ɗan Annabi Ibrahim alaihi salam, sai gashi ya zo shi ma, wa basharha, yanayi ma'amina bishara bi annaha hamilat. Amina, kina ɗauke da cikin bi afdali man nataqa bil arabiyya, kina ɗauke da cikin mafificin duk wani mai magana da Larabci, ga mafificin sa daraja, alladhi sharrafa Allah bihi Zamzama wal hatima wal maqam, shine wanda yake dalilinsa ne Allah ya ɗaukaka darajar ruwan Zamzam da maƙama Ibrahim da Hatim. Wa fi shahar sadis,